'Yan uwa, yau zan ba mu kaɗan daga cikin tarihin wani gwarzo, babban gwarzo wanda ake ce ma Mano Dayak. Sauran ba san wane ne Mano Dayak ba. Mano Dayak wani gwarzo ne Pan-African wanda yake son ɗan gwagwarmaya ya ga ƙasar Nijar ta tashi tsaye, ta rabu da harakokin mallaka da ƙasar Faransa take yi. Mano Dayak ya yi karatun shi na university a ƙasar Amerika. Bayan kammala karatun shi, ya tai ƙasar France. Bayan lokacin da France ya samu ya hito daga France, ya armi wata Bafaransa. Mano Dayak ya shigo cikin ƙasar Nijar, inda ya ga wasu abubuwa da ake yi wanda ba su dace ba a cikin ƙasar Nijar. Mano Dayak ya fara rebellion ƙin shi shekarar 1990 a ƙasar Nijar. Mano Dayak mutum ne mai ilimi kuma gwarzo ne. Inda France da ya fara wannan, sai ta tusa mai da wasu abubuwa wanda take ce mai ai an tauye ma buzaye haƙƙinsu, an tauye ma ƙabila ta haƙƙinta, an tauye mai abubuwa na wajen région d'Agadez da sauransu, inda Mano Dayak ya nuna cewa wannan shi bai gamsu da su ba, shi abin da yake yi yana yi ne don Nijar baki ɗaya, yana so ya kwato incin ƙasar Nijar da irin tauye haƙƙin da aka yi ma 'yan Nijar da ƙasar Nijar da France ta yi. A lokacin da France ta ga Mano Dayak zai yafa mata ƙasa a idanuwa, ta san da Mano Dayak lalle ba yaron ta ne ba, duk da yana arme da Faransa. A lokacin da agents de renseignement na ƙasar France suka ɓata jirgin Mano Dayak helicopter, inda wancan lokaci zai ta ya tattauna da mahukunta na wannan lokaci, shekarar 1995. Lokacin aka ɓata helicopter ƙinai, inda helicopter da ya tashi da shi sai ya kwaɗi, aka kashe shi cikin hikima, wanda duka aikin Faransa ne, domin duk wani mai son ya ga Faransa ta ci gaba, ya ga Nijar ta ci gaba filito, to Faransa na son ta dakuna wannan abubuwa. Bayan haka nan sai aka samu yaran France wanda kamar su Rhissa Ag Boula, kamar su Alambo da sauransu, inda suka ce su suna shirye su taya Faransa da ayyukan da take yi domin a tarwatsa ƙasa. Wannan mutane su Rhissa Ag Boula sun yi amfani da harshen Tamashek, inda suka ja Tamashek buzaye da cewa an tauye ma buzaye haƙƙinsu, ai buzaye ba su da haƙƙi, an tauye musu haƙƙinsu, inda aka samu wawayen mutane wanda ba su da ilimi suka tafi, aka zo aka ta karkashe su wannan lokacin da aka yi rebellion ta Rhissa Ag Boula. Bayan haka nan Tanja da ya samu mulki, bayan aka gano da cewa shari'a ta ƙasar Nijar ta gano da cewa Rhissa Ag Boula ya yi ma 'yan Nijar kashin kiyashi, inda Rhissa Ag Boula yasa aka kashe mutane da dama lokacin da shari'a ta Nijar ta yi mai hukuncin kisa kaso rai da rai. Bayan Baba Tanja an yi mai juyin mulki, bayan mulkin da ya zaka, sai Rhissa Ag Boula aka hidda shi daga kaso. Rhissa Ag Boula, bayan zakkuwar Bazoum, aka samu shine conseiller spécial na Bazoum, wanda duk inda Bazoum za shi, za ga Rhissa Ag Boula ba tare shi. Bayan Rhissa Ag Boula ya halaka bugaje da dama a cikin ƙasar Nijar, inda ya yi musu wayo da cewa da harshen buzanci yake musu wayo da cewa ku to an tauye muku haƙƙinku, inda aka kashe buzaye da dama da sauran al'umma na Nijar matasa wanda suka shiga wannan harkar rebellion. Dan ku kira na ga 'yan Nijar baki ɗaya, buzaye, hillani, zabarmawa, gurmawa, tubawa, bare-bari da Hausawa da Larabawa da Gurmawa, ku sani da cewa Nijar nan tamu ce mu duka. Kada mu raida da wani shi amfani da damar shi ko da yaren da yake yi irin namu mu tai mu bi shi. Mu san da cewa shi wane ne, wani irin mutane na, inda yau ta hito ga hili.
Rhissa Ag Boula ya koma aikin shi da ya saba. Mutum ne wanda yake idan babu shi cikin gouvernement, idan babu cikin mulki, to zai cewa Nijar ba ai daidai ba. A lorke su yi shekaru suna mulki, 'yan Nijar na wacewa suna barin ƙasa. Dan ku kira na ga buzaye, kada ku raida da wani buzu ya zo ya yi buzanci dan ya cuce ku, ko kuma kira na ga hillani, da ku raida da wani bihilla ce ya yi hillanci dan ya cuce ku. Haka da sauran al'umma, Tubawa, Bare-bari, Bahaushe, Bazabarme, Balarabe da sauran ƙabilunmu na Nijar. Kada mu raida wani hizo shi ya Hausa dan mu zo mu bi shi ya cuce mu. Haka dan mu raida wani shi zo shi ya zabarmanci dan ya zo ya cuce mu. Mu san da cewa ƙasar Nijar ƙin nan ta mu ce mu duka. Allah ya ji kan Mano Dayak, mutum ne wanda yake gwarzo, wanda ya so ya ƙwato ma Nijar haƙƙinta daga France, inda France ta sa jirgin shi ya faɗi. ‘Yan uwana, ina muna fata alheri. A nan ɗan uwana buzu za ka ganewa da cewa Mano Dayak shine gwarzo, amma duk wani da kuka ga yana magana da buzanci dan ya ja ku ko dan shi na ƙabilar ku, kada ku raida da shi, maciyi amana ƙasa ne, azzalumi ne, kada ku bashi haɗin kai. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu, ya ɗaukaka Nijar da ‘yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.